إنه القرآن حيث المعجزات.
Domin lokacin da mutum yake karanta Alkur'ani, yana karanta maganar Allah ne. Ita kuma maganar Allah ɗin nan kashi biyu ce, akhbar da ahkam. A kowanne shaiɗan yana iya rufta mutum a ciki. Idan kana karanta ahkam, wato hukunce-hukuncen da Allah ya zartar, to kana karanta hukunci ne mai adalci. Idan kana karanta akhbar, kana karanta labarai ne masu inganci. Hukunci mai adalci, labari mai inganci. To lokacin da kake tsakar karatu, shaiɗan yana iya zuwa kana karanta wata ƙissa ya dinga sa maka kokwanto ko zato ko wasuwasi ko wani abu game da wannan. Shin labaran nan ya shafi Allah kai tsaye ne ko ya shafi bayin Allah? Su ma bayin Allah nan akwai nagartattu waɗanda Allah ya ba da labarinsu da makomarsu, akwai waɗanda ba nagartattu ba da ya ba da labarinsu da makomarsu.